Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na 8. Har zuwa lokacin da Maryam ɗin ta fara rage wasu abubuwan, domin daga yanayin yadda Amma take tafiyar da al'amuranta ya sa ta gano nagarta da kyawun halin Ammi, ya sa ta sassauta mata, duk da cewa ba wai ta daina duka ba ne. Haka dai rayuwar ya ci gaba yayin da a gefe guda MD ya kasa jurewa fitsarar Maryam, ya sa duk abin da yake mata ya yi mata ɗan banzan duka, tun tana zaginsa idan ya dake ta har azaba ya sa ta daina, sai dai ta yi ta faɗa masa baƙaƙen maganganu, shi ma kuma sai ta tabbatar da ta ba da tazara mai yawa a tsakaninsu. Ga wani tsinannen ɗabi'a da aka koya mata na yawon kulob, wanda Mama takan ce ta yi komai ba komai ubanta ya tara mata. Hakan ne ya sa Maryam take abin da ta ga dama, kuɗi kuwa ko nawa take buƙata za a ba ta, ba tare da bin ba'asin abin da ta yi da su ba, kuma ko da an ba ta yanzu an jima ta buƙaci wanda suka fi su, ba ta za a yi, ba tare da wani bin diddigi ba. Hakan ne ya sa Ammi ɗauke kanta a kansu har zuwa yanzu da Maryam ta fara jan ɗan uwanta a jiki. Ta dai ce yanzu sun daina faɗa, to bari mu gani da gaske ne ko kuma wani shirin ne Maryam da uwarta suka kuma yowa. Ci gaba. Suna shiga ɗakin ta Nassar ya ce, Adda ni na fasa game mu je mu yi ƙwallo kawai. Kawai ko mu yi basket. Kallonsa ta ɗanyi ta ce, a'a na ƙi wayan saboda ka san ka fi ni ƙwarewa a nan ko? Ya ce, to na ji, buga game ɗin Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Hello ƙawata akwai matsala fa, wallahi ina cikin damuwa. Ta ɗayan farin Hajiya Zakiya ta ce, mun shige su wani irin matsala kuma? Kin san fa bana juran irin wannan ƙananan zantukan. Yanzu sai ki sa cikina ya murɗa. Ke dai bari ƙawata, wannan tsinanniyar matar sai da ta san yacce ta yi wa Maryam asirin da gashi tana neman sawa Maryam ta fi ƙarfina. Zo ki ga yadda take wani jan wannan shegen yaron a jiki. Wallahi kar ki ji zuciyata. Ita ma Zakiyan ajiyar zuciya ta sauke. Idan ba ta manta aikinsu na farko ba bokan ya tabbatar musu da cewa ba koyaushe ne suke da nasara ba, dole wani lokacin a jarrabe su da rashin nasara. Don matar a tsaye take ita ma ba ta sanya wajen addu'a. Sannan babanta ma tsohon mugun matsafi ne ku ji fa. Sosai suka shiga neman mafita, wanda daga ƙarshe dole suka yanke komawa wajen tsohon bokan da suka daina zuwa tuntuni. Maryam kuwa suna ɗakin har lokacin suna buga wasa da Abdul. Sai rinto take masa da ya cinye sai ta ce ba haka ba. Tun yana haƙura har shi ma ya yi zuciya ya tashi ta dube shi ina za ka? Wallahi na daina wasan sai na cinye sai ki ce ke ba ki yarda ba. Kuma ke kike min rinto. Na daina shi kenan. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ta ce to shi kenan ƙanina zo ka ji wani abu. Ya rankwafo kamar zai jin ya kuwa ɗauke wayarta da ya gama fakonta ya haddace fasfot ɗinta. Ai kuwa ya zuba da gudu. Ko ta kan Baffa da Ammi da har lokacin suke dining bai bi ba ya arce waje. Can sai ga Maryam ɗin ta biyo shi tana faɗin, wallahi in baka bani wayana ba sai na fasa baka wannan abin. Ganin har ya fita ita ma ta bi shi da gudu, yayin da iyayen suka bi su da kallo cikin sanyin rai. Da gudu ya shige lambu ita ma ta rufa masa baya. Sam idanuwanta bai kula da dutsen ba sai da ta taka santsi ya ɗebe ta. Ta tafi za ta faɗi ta saki ƙarar firgita. Jin ta a jikin mutum ya sa ta sakin wani irin ajiyar zuciya. MD wanda tun shigowar Abdul da gudu ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ganin Maryam ta biyo shi tana hayaniyar da ta saba, in dai an taɓo ta ya sa ya mai da hankalinsa kansu. Bai san ya aka yi ya iso lokacin da ta yi sufa za ta faɗi ba, shi dai kawai ya ganta ne kwance saman ƙirjinsa. Maryam wacce sai lokacin ta buɗe idanuwanta ganin jikin wanda take, ta yi saurin tashi tare da sakin wani ɗan uban tsaki. Abin da ya fi tsana a rayuwarsa, ya finciko ta da mugunta ta kuma faɗowa jikinsa. Sai da ta saki ƙara saboda bugewar da ta yi da gwiwar hannunsa. Cikin ɓacin rai ya ce da wa kike? Ni sa'anki ne da za ki min tsaki? Dubansa ta yi ta ga har idanuwansa ya sauya. Ta sani sarai idan ta shiga hannunsa ba za ta ji da sauƙi ba. Ɗauke kanta ta yi tana hararen gefe ta ce, ni ai ba da kai nake ba, da wancan nake, ta faɗa tana nuna dutsen da ya taɗe ta. Duk da yanayin da yake ciki sai da abin ya so ba shi dariya, ya ɗan murmusa. Tunkuɗe ta daga jikinsa ya yi, sai da ta kai ƙasa tana tashi kuwa ta galla masa harara. Ta murguɗa baki ta ce, da kai nake yi me ka isa yi min? Yi ya kamar zai kamo ta ta taka da gudu ta wuce cikin gidan. Da yamma suka fito domin zuwa gidan Malam gaba ɗaya har Baffa. Wannan ƙa'ida ne idan ya dawo sai ya je wa Malam tare da ɗimbin alkhairinsa mai tarin yawa.
Bayan sun gama gaisawa da Malam, Amina da Nassar suka yi cikin gidan yayin da Baffa ya tsaya a nan suke daɗa gaisawa da Malam. A nan Malam yake tambayar sa ya kuwa leƙa Inna? Ɗan sunkuyar da kansa ƙasa ya yi yana sosawa cikin ladabi ya ce, ban samu zuwa ba har yanzu, amma ina mata aike akai-akai. Malam ya ce, zancen banza kenan. An ce maka wai abin hannunka ne maganin matsalar ta? Kar fa ka manta kai kaɗai ne ɗan da Allah ya ba ta a duniya. Ina mai tabbatar maka, ta fi buƙatar ka a kan duk wani abu da kake da kuma Allah ne kaɗai ya san halin da take ciki a kan hakan. Don haka nake umartar ka da ka daure ka je. Shiru ya yi cikin ɗacin rai ya rasa wannan masifa, ya rasa abin da yake damunsa, shi da mahaifiyarsa amma zuwa inda take ya gagare sa. Me kenan? Me yake faruwa da rayuwarsa? Sun jima sosai a wajen Malam yana daɗa faɗa masa maganganu masu sanyaya jiki da karyar da zuciya. Sosai ya ji babu daɗi shi da kanshi yana matuƙar kewar mahaifiyarsa, tsohuwar Allah Ta'ala amma ya kasa sauke haƙƙinta da yake kansa tsayin lokaci. Har hawaye sai da ya Malam ya riƙa lallashinsa tare da nuna masa kuskurensa. Adda zo mu je gidan su Anty Halima don Allah. Hararsa ta yi ta ce ba zan je ba, ka manta ɗazu ka sa Baffa ya hana ni zuwa sayen kayan kwalliya? Kai ne ka ce na cika karɓar kuɗi. Ki yi haƙuri don Allah Adda na daina. Da ƙyar ya samu ya sha kanta suka fito. Yamma ce sosai ga uban hadari baƙi ƙirin har ta ce su koma Nassar ya nace. Suka fito daidai nan motar MD ya shiga sanye cikin kakinsa da alama ya dawo a tafiya ne. Don tun ranar da ta ƙwace suka haɗu a lambu ba su ƙara haɗuwa ba sai yau. Da murna Nassar ya yi wajensa, yayin da Maryam ta ɗauke kanta kamar ba ta gansa ba. Kanta na ƙasa ba ta son ganinsa. Duk da kasancewar Nassar ya ɗauke hankalin shi da surutu, amma dukkan motsinta yana ankare ta gefen ido yake kare mata kallo. Yana mamakin yadda take da ɗan karen ɗaukar kai da mai da kai ba komai ba. An riga an gama da ita. Ranar da ya bar garin yana ji ana faɗa da ita a kan ta zagi mai gadin kusa da su. Mama tana goyon bayanta a kan wai da abin da ya mata, haka nan Maryam ba za ta zage shi ba sai da dalili. Wannan abu ya bala'in ɓata masa rai. Sai dai masu karin magana sun ce, hannunka ba ya ruɓewa ka yanke ka yar. Dole zai koya mata tarbiyyar da aka gaza ba ta tun farko. Amma ya sani fitsara ne zai sha kala-kala ita kuma ta ci baƙar wahala. Kira min Addanka Nassar, ya faɗa cikin rashin son maganarsa. Sai da Nassar ya ƙara kallon MD don mamakin aiken da ya masa. Ba za ka ba ne? Ya faɗa cikin daka tsawa da gudu ya ƙarasa. Adda ki zo in ji Bros. Wani banzan kallo Maryam ta watsa wa Nassar kafin ta ja tsaki ta ce, ina wasa da kai ne da za ka zo min da wannan banzan saƙon? To ka koma ka ce ba zan. Kafin ta ƙarasa ta ji ɗal a saman leɓenta da mugun ƙarfi, da sauri ta dafa bakinta tana kallon sa yadda ya bala'in ɗaure fuska sai ta ji wani irin shakkarsa a yau ɗin. Shi kam ƙara tamke fuska ya ce, wato ke mara kunya ko? Kullum iskancin ki ƙara gaba yake, to ni ɗin nan sai na gyara miki zama. Ke ƙaramar mara kunya ce, wallahi kuma ku koma babu inda za ku fita da wannan hadarin. Maryam wacce har idanuwanta ya fara cika da ƙwalla ta juya ba tare da ta kalle shi ba. Har yana mamakin rashin mai da raddinta don ya san hali. Sai da ta tabbatar ta kai tsakiya kafin ta juyo ta galla masa harara ta ce, kuma sai Allah ya saka min ban yafe ba. Ya ɗan taka kamar zai bi ta ta shige da gudu. Murmushi ya ɗan sosa kansa a ransa ya ce, wannan sai ya saita bakin nata. Ba ƙaramin aiki ba ne, an dai riga da an cuci uwarta ne, an lalata mata tarbiyyar yarinya. Tana shiga falon ta ci tuntuɓe da ƙafar Ammi da ta miƙe tana zaune saman kujera, saura kaɗan ta faɗi. Amman ta taro ta. Ke lafiya kike wannan uban gudun sai ka ce wata wacce aka biyo? Maimakon amsa sai ta fashe da kuka. Amma ta ɗago kanta sai ta ga leɓenta a kumbure ga shi har sun ɗan tsatstsafo da jini. Wa ya dukar miki baki har ya kumbure haka? Kasa ba ta amsa ta yi sai sabon kukan da ta fashe da shi. Nassar ne ya ce, wallahi Amma Bros ne ya dakar mata baki da ƙarfi, sai ka ce ya samu sa'ansa. Hararar Nassar Ammi ta yi ta ce, haka nan ba zai dake ta ba da abin da ta yi masa. In ba haka ba ba zai taɓa ta ba. Hararar Amma Maryam ta yi, sannan ta ja tsaki ta bar wajen dama rashin kunyarta ba wai ta daina yi mata ne ba, in babu Nassar a wajen tana ɗan taɓawa.
Da kallo duka suka bi ta, yayin da ta shige ɗakin su Mama tana can gidan Hajiya Zakiyya. Ta rasa tsiyar da suke ƙullawa a gidan wannan Hajiya Zakiyyar. Haka nan ta tsani matar, ko gidan ta zo sai Maman ta yi da gaske take gaida ta. Bayan wata 3, sakamakon jarrabawarsu ya fito, ba ƙaramin farin cikin sakamakon Baffa ya yi ba. Haka kuma Hajiya Sailuba ta sa dole ya sai mata mota matsayin gift ɗin cinye jarrabawar da ta yi. Ko kaɗan hakan bai wa Amma daɗi ba, amma ba ta da ikon magana, tunda an yi mata iyaka da hakan. Amma kullum tana kai wa Mahalicci kukanta ba dare ba rana. Tana sane da cewa ba ya bacci, tana fatan ya bi mata haƙƙinta a kan yadda ake ɗora mata rayuwar ɗiya. Haka ma Muhammad bai so aka ba Maryam Sarkin Rawar mota ba, ta Mama da take fita da ita ma ba son ransa ba ne. Amma Baffa ya ce ya yi haƙuri, ya riga da ya yi mata alƙawarin in ta ci jarrabawar duk abin da take so zai sai mata. Haka ma ɓangaren ci gaban karatunta, Baffa ya ce ta zaɓi duk ƙasar da take son yin karatu, ta ce ita Dubai take so, tana son gadon Baffa amma Islamic Medicine. Sosai hakan ya yi wa Baffa daɗi. Sai dai wannan karon Muhammad ya yi nasara don cewa ya ƙanwarsa mace ba za ta je wata ƙasa karatu ba, a nan kusa da su za ta yi. Wai Maryam ba ta san sanda ta fashe da wani mugun kuka ba ta ce, ai dama na daɗe da sanin cewa ba ka ƙaunar mu ni da mamana. Wai ma ina ruwanka da rayuwana ne da za ka bi ka takura ka addabe ni? Ba na shiga huruminka, amma ni duk ka bi ka takura wa rayuwata. Yadda ka tsane ni haka ni ma na tsane ka. Na tsane ka, na tsane ka. Haka maganar ta yi ta amsa kowa a kunne, tunda yake bai taɓa jin maganar da ya masa ɗacin wannan ba. Sosai abin ya dake shi, da sauri ya tashi da nufin binta. Amma ta dakatar da shi. Haka ma Baffa suka ce ya ƙyale ta, yanzu tana cikin zafi ne. Maryam ba ta san kukan rashi ba a rayuwarta, an ɗora ta ne a kan cewa ubanta yana da komai, don haka duk abin da take so za ta samu. Hakan ne ya sa ta yi masifar saka ranta da tafiya Dubai, yayin da Mama take daɗa ingiza ta. Wannan dalilin ya sa ta ji ta kuma tsanar MD a ranta fiye da yadda ta tsane sa a baya. A ɓangaren MD kuwa, tun da ya koma ɗakinsa maganar Baffa yake ta yi masa kai-kawo. Muhammadu, ka taimake mu ka ja Maryam a jikinka ka rage wannan 'yar tsamar da yake tsakaninku, domin duk duniya ba ku da kamar junanku, kai ka fi kowa sanin haka. Sannan ina mai ƙara jaddada maka alƙawarin ɗan uwana Hassan ba zai taɓa tashi a banza ba, ko da ƙasa ta rufe idonsa babu abin da za a fasa. Sosai abin da Maryam ɗin ta masa a yau ya yi masifar tsaya masa a rai, bai taɓa jin ɗacin abin da take masa irin na yau ɗin ba. Ya jima yana kai kawo kafin ya samu kiran gaggawa daga ofis, don haka ya shirya cikin sauri ya fice. Tun daga ranar bai ƙara haɗuwa da ita ba, don ko fitowa ta yi ta hango shi komawa take, da gaske ba ta son ganinsa. Wai ɓacin rai take tsintar kanta a ciki duk lokacin da ta yi arba da shi. Shi da kanshi ya nema mata makarantar da ransa yake so, sai da ya gama yi mata komai. Sai sa hannun da ya zama dole ita za ta yi da kanta sannan ya kawo wa Baffa komai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.